أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا ورسولنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين الطاهرين الطيبين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الحمد لله ما شاء الله ورحمة ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, masu kallonmu tun daga wannan tasha na Hijira, tana kan Facebook, tana kan intanet. In da ka search mu, ka search Hijira TV, za ka gan mu live bisa kan wannan program da muke yi daga nan ƙasar Ghana, amma kuma muna duniya gabaki ɗaya. Duk inda ka kama tashan Hijira za ka gan mu. Wannan tasha na Alhaji Razak Ture, dalilin shi muka samu tashan Hijira a ƙasar Ghana. Malami kuma majinyaci na gargajiya na hanyar addinin Musulunci, daga ɓangaren hijama zuwa magunguna na asali na gargajiya. Duk inda Alhaji Razak Ture yake a ƙasar Najeriya, Ubangiji ya kiyaye shi, ya yi mishi jagora, ya shigar da shi mashiga ta gaskiya, ya fitar da shi mafita ta gaskiya. Allah ya kiyaye shi. Jama'a, ni ‘yar uwarku Rabi'atu Musa, kamar yadda muka gabatar, muka ce za mu sake dawowa imma da Malama Ashiratu Abdulmutallib ko kuma da wata malama daban. To Ubangijinmu Allah mai komai mai kowa ya sake dawowa da mu cikin gida tare da Malama Ashira, wacce take alarammiya mai karanta Kur'ani. Muna gaida manyan malummanmu daga nan ƙasar Ghana, tun daga kan limamin limamai na ƙasa har malummanmu na Najeriya, almuhim Alhaji Dr. Sheikh Ali Pantami da Alhaji Dr. Ibrahim Daurawa da Alhaji Dr. Sani Mai Hula da sauran malummanmu na Najeriya gabaki ɗaya, da maza da mata. Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Muna amfanuwa da wa'azuzzukansu, muna ɗiban namu rabo ciki, musamman daga ayoyin Ƙur'ani zuwa hadisai. Ubangijinmu Allah ya ƙara musu yawancin rai da lafiya, ya tabbatar da su cikin rahaman shi. Malama Ashira, yau kuma Allah ya sake shigowa da mu cikin gida, da mu yi magana game da lamarin rayuwar duniya da yanda wasu Allah ya ba su arziki, ƙawa na duniya. Domin Allah ya ƙawata duniya da arziki, ya ba wasu, wasu kuma ba su samu ba. Waɗanda suka samu, ya ya kamata su yi shi? Waɗanda ba su samu ba, ya ya kamata su kasance? Wannan magana ne na malummanmu da muka samo a bakinsu a kaɗan kaɗan kaɗan, mu kuma muka zo da shi mu fafata, la'alla mu gudu tare, mu tsira tare da bayin Allah waɗanda ke kallon mu a nan tasha na Hijira na duniya gabaki ɗaya, daga nan har inda ƙafarmu bai taɓa zuwa ba, ana kallon mu. Ubangiji ya sa abin da muke yi ya zamo mana riba ƙiyama, ya zamo mana amfani.
Masu tallafa mana akan wannan tasha kuma, insha Allahu, Allah ya saka musu da alhairi. Har ila yau kuma muna neman taimako kamar yadda muka gabatar. Kamin mu gama, mun saki lambar wayanmu da za ku iya tallafa mana game da bayin Allah waɗanda muke yawo a kansu ƙauye ta wurin cin abincinsu, inda muke gina musu rijiyoyi suke samun ruwa suna amfani da shi. Kamin mu tashi wurin nan, za mu saki lamba insha Allahu bi iznillahi, saboda wanda duk ke da muradin taimaka mana zai iya taimaka mana akan wannan lamba, mu kuma mu je mu taimaka ma bayin Allah. Malama, barkanmu da shigowa. Ubangijinmu Allah ya ƙawata duniya da abubuwa daban-daban. Misali, akwai ƙawa na mutane, akwai na arziki, dukiya na kuɗi, akwai na arziki na abin da ya kama zinari, azurfa, dabbobi, lambuna, gonannaki da bawa ke son ya ga kanshi cikin shi ke da wannan, shi ke da wannan, shi ke da wannan, shi ke da wannan. Ka wadatu, ka samu kanka cikin kyakkyawan yanayi na ganin daman Allah, domin baka cewa dubaranka ko kuma wayonka ya aiwatar maka da samun shi. Ganin daman Allah ne cewa yarzuqu man tasha'u, yana azurta wanda ya so, yana azurta wanda ya so. Wanda bai azurta shi ba ma yana son shi, amma ya yi haka ne saboda ya jaraba wanda ya ba arzikin, ya kuma jaraba wanda bai ba arzikin ba, ya gani wane ne imanin shi ke da ƙarfi kuma ya cika. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana magana, ya ce yawancin 'yan gidan aljanna talakawa ne, talakawa su suka fi yawa gidan aljanna. Amma da aka komo ɓangaren mata cikin gidan wuta, mata suka fi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuna ɓacin rai da cewa mata na da yawa cikin gidan wuta. Lokacin da ya komo Isra'i, ya yi Isra'i wal Mi'raj, bayan dawowan shi ya tara jama'a, ya ce mata ku yi hankali, mata ku yi hankali, mata ku fidda sadaka, ku kare kanku ga barin shiga wuta. Mata sun yi sadaka, akwai waɗanda suka rinka tsinka gwalagwalansu na zinariya suna zubawa, wasu suka cire zobbansu, wasu ankabobinsu, wasu 'yan kunninsu suka tara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi marayu da talakawa a raba musu, a bi marayu da talakawa a raba musu, su samu su yi amfani da shi, rahama ya kai ga waɗanda suka bayar. Kin gane ko? Me za ki ce game da wannan magana? Kamin mu shiga cikin Suratul Al'imrana aya na 14, mu ji me Allah ke faɗi a cikin wannan sura, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Ubangiji Allah ya sanya mu hanya
Amin, amin, amin.
Abin da nake da shi kaɗan da zan ce shi ne, mata gaskiya Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Don wanga magana gaskiya yana da tashin hankali.
Allahu akbar.
Yana da tashin hankali sosai. Don ba wanda ya san abin da Allah ya tanadar.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah ya ba mu zuciyar da za mu yi alheri da shi.
Amin, amin.
Ko muna da shi ko ba mu da shi.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu zuciyar alheri.
Amin. Ba watan ba arzikin ke alherin ba, zuciya. Wani na nan bai da shi, amma kaɗan da ke hannun shi zai tallafa ma ɗan uwa. Wani kuma gashi ya wadatu, komi ya ishe shi, amma ya cire ya tallafa ma iyalin shi ma ya zama aiki. Ƙarshe ma akwai wanda da arzikin shi ma yana yi ma kanshi rowa, domin abin da ya kamata ya ci ma na ni'iman da Allah ya bashi, kamar yadda Allah ya ce innahu bi ni'imati rabbika fahaddith. Wai ni'iman da ni Allah na yi maka ka gwada. Wani ya yi ƙetan har ya yi ma kanshi, abin da ya kamata ya ci da arzikin bai iyawa. ‘Yan uwa, ko kuma fara da gidan shi, iyalin shi, mata da yara, subhanallah. ‘Yan uwa, la haula wala quwwata. Shi kanshi ya hana ma kanshi, ya fi son ya tara dukiya yana zaune yana kallo. Malama, ki ba mu aya na Suratul Ali Imran daga aya 14 zuwa aya 16, la'alla mu samu rabauta cikin wannan, in Allah ya so ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Allahu akbar.
والله بصير بالعباد.
Allahu akbar.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ubangijinmu Allah ya buwaya, sarautan Allah sai shi. Ubangiji na maganan shi kan tsari cikin ayoyin Kur'anin shi. Kai, ayan Kur'ani ba waƙa ba ne kamar yanda wasu kafurai suka ɗauke shi. Magana ne ba na mutum ba, na Allah da kanshi, wanda shi ya halitto bayinsa ya kawo duniya, shi kuma ya san halaye na bayinsa tun kan halittan farko har na illa iyaka. Ubangijinmu Allah shi ya halicci arzikin, shi ya halicci talauci. Allah shi ya halicci rayuwa, shi ya halicci mutuwa. Allah shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Allah shi ya halicci yamma, ya halicci Ƙudus, ya halicci gabas, ya halicci arewa. Allah shi ya halicci rayuwa. Allah shi ya halicci rana, ya halicci dare, ya halicci iska. Amma ba don kowa ba, don mu bayin shi mu yi amfani da shi. Allah ya halitta muna wannan duka, ya zamo ni'ima a gare mu. Amma duk da shi ba mu gode ma Allah. In ji Allah ya ce, "Qalilan ma tashkurun." Wai kaɗan da ke cikinku ke gode mini, kaɗan daga cikinku ke mini godiya, kaɗan daga cikinku ke mini godiyan ni'imomin da ni Allah na yi muku. Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali ya ce, ba da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ce, zuyyina linnasi, ya ce ya ƙawata ma mutane hubbi shahawati, son sha'awoyi na duniya. Sha'awoyi na duniya, namiji na son ya ga matan shi ta haɗu, ta isa, ta kai ta kawo, ta fi kowa. Ya ƙawata zuciyan shi da wannan matan. Minan nisa'i, daga mata, wal banina, da 'ya'ya, ya ga 'ya'ya hululu, 50, 40, 20, yana buga ƙirji, yana nuna isa, yana da 'ya'ya. Ya wadatu da komai na duniya. Wal kanatir, da dabbobi. In ya duba ya ɗaga kai, dawakai ne hululu, raƙumma ne hululu, shanaye ne hululu, raguna ne hululu, awaki ne hululu. Gabas, yamma, Kudus, arewa, ba na kowa ba ne, nashi ne. Ga zinariya, ga azurfa, ga gonannaki na lambu da na hatsi, yana kallo, nashi ne. Abin da ya kama duk wani abin marmari na rayuwar duniya ya mallaka. Zalika mata'ud duniya, zalika mata'ul hayatid duniya. Wannan shine daɗin rayuwar duniya ga wasu. Suna ganin in suka mallaki wa'annan abin, ga mata, ga 'ya'ya, ga dawaki, ga gonannaki, ga zinari, ga azurfa, ga komai sun mallaka, suna ganin yanzu ai ba komai kuma daɗa. Rayuwa na duniya dai ai an riga an samu. To wanda ke da imani da tsoron Allah kawai ya fi wanda ya mallaki wa'annan dukiya. Mai imani da tsoron Allah yana da rabo wurin Allah fiye da wanda ya mallaki wa'annan ababa gabaki ɗaya.
Wallahu indahu husnul ma'ab. Wai ai wurin Ubangiji daɗin rayuwa yake. Komi na rayuwa gun Ubangijinmu Allah yake. Qul ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, Allah ya ce ka gaya musu, a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, wai shin ko in ba ku labarin wanda ya fi wanda kuke faɗin ga alkhairi ne? In ba ku labari abin da ya fi ‘ya'ya da mata da kuɗi da zinari da azurfa da gonannaki da dabbobi na hawa da dabbobi na ci da ‘ya'yan lambu da hatsi da aka tara da muka ɗauka shi ne jin daɗin rayuwar duniya. Ubangiji wai daɗin rayuwar duniya na gare shi, domin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya za su gushe. In ma a cire ka cikinsu tsaf tun ba su ƙare ba, in ma kana rayen su ƙare su barka, ka komo ba wa'yanga ababen kuma tare da kai. Wa'yannan ababen gabaki ɗaya Allah ya kwashe su sarai, ya barka tsaye. Hausawa wai kada bai gama wanka ba ruwa ya ƙare. Allah zai iya kwashe wa'annan ababen da kake bokoro da shi, kana ganin kai ka samu komai na duniya. To da ka samun ma, abin da Allah ya kamata ka yi ma Allah ciki ba ka yi ba. Domin zinariya tana da zakka da ake fitar mata, tsabar kuɗi tana da zakka, azurfa tana da zakka, dabbobi tana da zakka, tana da limitin da ake cire mata zakka. Hatsi tana da zakka, ‘ya'yan lambu tana da zakka. Sai ga baki ɗaya wa'annan abin da Allah ya mallaka maka, baka iya ka fidda wani zakka ciki ba. Baka iya ka ce ma talakawa ga naku rabo, miskinai ga naku rabo cikin abin da Allah ya baka ba. Kana wasanni na duniya da shi, kana tahiya ana maka kilari, kana ɗaga kafaɗu, hajiya, kina tafiya, kin sha babban lace da babban zinariya, ga mota, ga komai, kina tahiya ana tattallabe da ke. Ki ji tsoron Allah. Wataran ke ne, wataran ba ke ba ne. Ubangiji, jama'a ku gafarce mu. Lokacin da bawa ya samu kanshi cikin wannan, yana ganin shi ne abin da ya zamo mishi rabauta na duniya, ya samu abin da wani bai samu ba. Ubangijinmu Allah na gaya ma Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce abin da ya fi wannan yana wurin Allah. Kuma Allah ya yi shi ne lillazina taqaw inda rabbihim, ga waɗanda suka samu tsoron Allah, suke da tsoron Allah cikin zukatansu. Wannan da su same shi nan duniya kuma su same shi kiyama. Shine me? Bayan Allah ya azurta ka, ya haɗa maka komai na duniya, ka samu, ka bi da shi kan hanyar da shi Allah ke so, ka fidda zakka, ka ba da kyauta, ka yi alhairi, duk abin da Allah ke so game da kai ya yi maka, kai ma ka yi mishi. Ubangijinmu Allah ya ce jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allahi wallahu basirun bil ibad. Ubangijinmu Allah ya ce dai azurtar da kai gidan aljannan shi wanda ƙoramai ke gudana ƙarƙashinsu, da kai gishingida cikin gidan aljanna da tsalkakkun mata, za ki yi gishingida gidan aljanna da tsalkakkun maza, wa ridwanun, kuma ki samu yarda, minallahi, daga Allah, wallahu, lalle ki sani fa shi Ubangiji basirun, mai gani ne, bil ibad, akan bayinsa, da abin da suka ajiye, da abin da suka tara, da abin da suke ganin suna da shi, shi suka sa tsoron Allah ciki. Ubangiji ya ce zai kyautar musu da rahaman shi. Da mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗauka daga inda muka dasa aya. Ku dakace mu.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duk.
Duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyar al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka gabatar, mun je hutun rabin lokaci, mun dawo cikin ayanmu na Suratul Al'imrana da muka ɗauko game da lamari na rayuwar duniya da wasu suka sa gaba, suna ganin babu wani abu bayan shi. Akwai abu bayan rayuwar duniya, tunda akwai mutuwa, sa'annan akwai gushewar lamari wurin Allah. In Allah ya azurtar da kai, ya wadatar da kai, ya baka matsayi, ya baka dukiya, ya baka ‘ya'ya, bai kamata ka ɗauki wannan ka mai da shi abin alfahari ba. Ƙasƙantar da kai da ka yi, ka koma ga Allah, saboda Ubangijinmu Allah shi ya yi ganin daman shi ya ɗora ka bisa kan wannan ragama. Shi ya sa ya kawo mana abin da ya fi ababa na sha'awan duniya, saboda mu komo gare shi, mu kuma komo da hankalinmu ƙasa, saboda wata ran da mu koma ga Allah. Kamar da ayan da muka karanta na 15 da Ubangijinmu Allah ya ce ma annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum." Wai shin ko dan ba ku labari game da abin da ya fi wannan alkhairi gare ku? Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara, ko malama?
Na'am.
Wa ridwanun min Allahi wallahu basirun bil ibad. Ubangijinmu Allah ya ce akwai fa aljanna, ita ba ta yankewa, amma na duniya ta yanke. Rayuwa na aljanna da'iman ake ciki, ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka. Ba tsufa cikin aljanna, ba a jin fitsari cikin aljanna, ba a jin bayi cikin aljanna, ba sushe-sushe cikin gidan aljanna, ba gyangyaɗi cikin gidan aljanna, ba hura wuta, ba gas, ba gas, ba itace, ba gawayi cikin gidan aljanna. Kuma ko da wani lokaci abinci fresh kake ci, ba wanda aka ɗauko cikin firij ba. Fresh ne Allah ke aiko da abinci, irin yadda ya aiko da mutanen Annabi Musa alaihi salam, da ake saukar musu da abinci daga sama da ɗimi-ɗiminta. A ƙarshe ma suka ce sun gaji da ci, a tofo musu da wanda take ban ƙasa. To gidan aljanna ba a tofo da abincin ban ƙasa. Da'iman wanda ya biya ya raya maka a zuciya, kamin kai haka Allah ya aiko maka da shi. Daga ɓangaren 'ya'yan itaciya zuwa hatsi zuwa duk wani abin malmari na rayuwa na gidan aljanna. Ba yanzu da ka miƙa hannu ka tsinko ba, kana nisawa da ka ji daɗin cikin bakinka, ya ƙara maka lafiya, ya sake maka halittanka a take cikin ganin daman Allah. To Ubangijinmu Allah ya ce wa ridwanun minallahi, ko kuma ya ce wa azwajun mutahhara, mazaje da a ba su matattaki tsalkakku, haka matan ma za a ba su mazaje tsalkakku. Wasu sun yi tambaya su ce, a'a, maza nawa da a ba mace guda? Namiji dai an ce da a bashi mata 40 ma ba a gaddama. To matan su ma maza nawa da a ba su? Wannan magana sai bakin Malam Fantami ya ba ku labarin insha Allah. Shine malami na, bakin shi nike ɗaukowa kaɗan kaɗan, ni ma nike ɗan dubara da shi. Wa ridwanun minallahi, da yarda daga Allah. Allah zai yarda da kai, ya yarda da ayyukanka. Allah zai yarda da kai, yarda da aikinka. Wallahu, sani dai cewa basirun bil ibad, shi Allah mai gani ne akan bayinsa. Malama, mu je aya na 16.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Allahu akbar.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ubangijinmu Allah bai tsaya daga nan ba, a cikin Suratul Ali Imran aya na 16, Ubangijinmu Allah ya ce mana, allazina, lalle wa'annan da, yaquluna, suke faɗin, su bayin Allah kenan, yaquluna, suke faɗin, rabbana, ya Ubangijinmu, innana, haƙiƙan mun yi imani, innana amanna, haƙiƙan mun yi imani ya Allah, faghfir lana, ka yafe mana laifuffukanmu, faghfir lana, ka yafe mana, dhunubana, zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ka tserar da mu ga barin azaban wuta. Waɗanda suka samu taƙawa, suka ji tsoron Allah, suka sakankance da cewa shakka babu da dukiyansu da abin da suka mallaka na rayuwa, na arziki, na kuɗi, na ‘ya'ya, ba zai hana su gamuwa da Allah ba. Sun komo cikin hankulansu, sun fahimci iyayen da suka haife su, su ma akwai wasu iyaye suka haife su, sun waye gari babu su. Sun sake wayan gari ba iyayensu, sun sake wayan gari ba wasu ‘yan uwansu da aka haife su tare, sun sake wayan gari ba maƙautansu, ba abokan arzikinsu, ba abokan hurɗansu gabaki ɗaya. Sai suka koma su ma wataran haka da a rasa su, sai suka koma ga Allah. Gabaki ɗaya suka ce, yaquluna rabbana, wa'anda suka ce, ya Ubangijinmu, innana, lalle ne mu, amanna, mun yi imani da kai Allah, duniya mun zo ne kuma da mu koma. Faghfir lana, ya Allah muna neman gafara ka yafe mana, zunubana, zunubanmu, wa qina azaban nar, ka tsirar da mu ga barin azaban wuta. In bawa ya kasance cikin rayuwa, yayi nisa, yayi zurfi cikin rayuwa, yana ganin ba wani sai shi, yana ganin ya kai ya isa, yana ganin yana da komai, ya tara komai, ya samu komai, ya ajiye komai, amma daga baya sai ya gano wataran fa in koman nan ba su bar shi ba, shi zai bar su. In komai ba su bar shi ba, shin nan zai bar komai. Sai suka komo ga Allah, suna neman gafara, suna neman tsari ga wuta. Suka sa ma kansu yadda da cewa Allah zai karɓi gafaransu, zai kuma yi musu tsakani da wuta. Sai suka kasance mai as-sabirina, masu haƙuri a cikin rayuwan kuma da suka zo suka samu kansu daga baya. Was-sadiqina, suka kasance masu gaskiya. Wal-qanitina, suka kasance masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Wal munfikina, suka kasance masu ƙasƙantar da kai. Wal mustaghfirina, suka kasance masu neman gafara. Bil ashar, a lokacin saɓo, lokacin da suka yi saɓo suka ƙare, suka komo, subuhi ya keto, alfijiri, suna kuka, suna neman gafara wurin Ubangiji. Lokacin da suka gana da Allah, suka yi ruku'i, suka yi sujjada, suka yi zama, suka yi tahiya, suka sallama, sai suka koma neman gafaran Allah. Cikin duhu, ba wanda ke ganin su sai shi Allah. Suna neman gafara, suna astaghfirullahul azim wa atubu ilaika ya Rabb, Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Suna neman gafara, suna neman shiriya, sun ƙasƙantar da kai, sun miƙa wuya zuwa ga Allah. Ubangijinmu Allah Sai ya kasance me? Shahidallahu, Allah na shaida a kansu, annahu la ilaha illahu, cewa sun yadda, sun amince babu wani abin bauta da gaskiya face Allah. Wal mala'ikatu, sun kuma kasance da cewa Allah ya halicci mala'iku. Allah ya halicci mala'iku ma'abotan ilimi, wa ulil ilm qa'iman bil qisti. Suna tsaye a kan ƙafafuwansu, sun miƙa dukkanin abubuwansu ga Allah, sun hana idanunsu kwana, sun komo ga Allah, sun zamo abin tausayi, suna nisanta kansu ga barin miyagun ayyuka, suna kusantar da kansu ga Ubangijinmu Allah saboda su dace da rahaman shi. Malama, me za ki faɗi cikin wannan zance na Allah?
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malama, abu guda da nake so ko in gaya ma 'yan uwayena mata kamana shine rayuwar da muke ciki yau ba wanda ya san gaibu. Kuma ina gargaɗin 'yan uwayena mata da mu yi kishin kyautatawa, mu yi kishin addini, kuma mu yi kishin karatun Kur'ani. Yau in ka je social media ka ga ana rawa ko wanga ya yi, wanga ya yi nashi ya kawo, amma kadan ciki ne ake yi a tsaya ana karatun Kur'ani kai. Kuma mu ringa sadaka ko ya yake, don sadaka yana da kyau sosai. Allah Ubangiji ya sa mu
daidai da cikin wannan wata da muke, sadaka yana da kyau sosai.
Kuma abin da ke mini daɗi yake burge ni, malama, inda ake taimaka ma mutane, gaskiya yana taɓa raina. Ubangiji Allah ya ba ku yawancin rai da lafiya. Ubangiji Allah ya taimaka muku.
Amin.
Masu kawo gudunmuwa kuma Allah Ubangiji ya kara musu kuma ya kara musu budi saboda su ma su kara taimaka ma.
Insha Allah. Masu kawo gudunmuwa Allah ya taimaka musu. Duk inda za su fitar da ɗaya, Allah mayar musu da 10, dama alƙawalin Allah ne. In ka ba da ɗaya ya baka 10. Alƙawalin Allah kuma bai yankewa. Maganan da Allah ya ajiye ma bayi yana nan kullum sabo yake. Ba yanda za ka yi kuma ka sa dauɗa jikin shi. Kuma abin da Allah ya ce zai yi, ba wanda zai hana Allah yi. In Allah ya rubuta arzikinka lokaci kaza za ka samu, in lokacin ya kai Allah ya baka. Ba mahaluki da zai yanke maka abin da Allah ya ajiye maka a duniya face ka gama amfani da shi. Masu bayarwa suna bayarwa ne sirran wa alaniya. Waɗanda ke bayarwa a sirrance sun sakankance, sun san Allah na ganin abin da suke yi. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba mu neman sakamako wurin mutane, balle godiya. Suna yi ne tsakaninsu da Allah. Waɗanda ke yin shi a zahiri suna yi ne saboda su kwaɗaitar da wasu, su jawo hankalin wasu masu abin yin, su kuma su yi, la'alla su duka su dace. Akwai waɗanda ke ɓangaren riya, zai bayar ne saboda duniya su ga ya bayar. Gashi na ba da kaza, a kira sunana, ni na bayar. An kira sunanka, kai ka bayar, in ka je kiyama Allah ya ce ka je wurin waɗanda suka ji. Don ka yi ne saboda a ji, ka yi ne saboda a gani. Akwai attajirai fa, kuma akwai masu aikin Allah, akwai waɗanda suna yi tsakaninsu da Allah, ba su son a kira sunansu, ba su son ma wani ya ji. Suna yi ne straight forward. Sun san Allah ya ce a yi, kuma suna yi ne saboda shi, domin shi dai musu sakayya game da abin da suke yi. Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali, ya kasance mabuwayi wanda babu abin bauta da gaskiya face shi. Duk wanda ya kama wani koma bayan Allah, mai shin ya taɓe, ya yi hasara, zai koma lahira cikin ƙasƙanci. In ka kama Allah, ka kama maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin maganan Allah maganan Annabi ne, maganan Annabi maganan Allah ne, sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu. Ba wani abin da Annabi zai faɗi ba wahayi ne ya zo mishi ba. Bai taɓa buga ƙirji a matsayin shi na annabin Allah, na manzo, na fiyayyen halitta, na wanda ya fi komai da kowa, haka komin shi kuma ya fi komin kowa. Komin shi ya fi komin kowa. Ko yaya kake, komin matsayinka baka kai Annabi matsayi wurin Allah ba. Komin abin da kake mallaka, Annabi ya mallaki wanda ya fi naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma ba kamar sauran mutane ba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna gode ma Allah da ya sa muka zamo al'umman shi a yau. Mun samu abubuwa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun samu musulunci, mun samu hamsas salawat, mun samu Ƙur'ani, mun samu azumi watan Ramadana cif. Wasu sun yi azumi amma da nasu ƙa'idodi da Allah ya haɗa musu. Mun samu Annabi shine shugabanmu, shine shugaban annabawa, alaihi salatu wassalam. Allah ya ajiye shi a ƙarshen annabawa, amma shine farkonsu. Tsakanin Allah da Annabi sai shi Allah. Domin shi ne Allah ya bari aka wanke mai zuciyan shi sau uku. Yana misalin shekara tsakanin 5 zuwa 7. Yana cikin yara ana wasa a lokaci, Ubangiji ya aiko mala'iku, aka zo aka ɗauke shi, aka je aka buɗe ƙirjin shi, aka ciro zuciyan shi, aka fidda rabon shaiɗan, aka wanke cikin tasa na zinariya. Aka sa ruwan Zamzam aka wanke da shi, aka mayar aka sa mishi, aka gama zuciyan kuma ba tare da ciwo ba. Shi ne wanda lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibril da ya ɗauke shi su je su yi Isra'i da Mi'raj, Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali ya bari aka zo aka cire zuciyan, aka buɗe, aka wanke shi da ruwan Zamzam, aka mayar da shi, aka kuma rufe ƙirjin. Shi ne wanda lokacin da zai gana da Ubangiji kenan, aka yi mishi wannan mu'ujiza da girman sarautar Allah. Annabi ba kamar sauran mutane ba ne. A'a, halittar shi daban da na mutane. Wanda ke taka ƙasa ba shaida, sai ya taka dutse ya yi shaida. Wanda ke ganin bayan shi kamar yadda yake ganin gaban shi, an gama shi da sauran halittu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kuskure tsakanin shi da Allah ba, balle ya kuskure tsakanin shi da mutane. Ya yi adalci har ma dabbobi, ya yi adalci, dabbobi ma sun ci amfanin shi cikin rayuwa. Shi ne wanda Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali ya kiri sunan shi, shi Allah ya ƙara da na annabin shi, Annabi Muhammad, ya ƙawata gidan aljanna da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Muna gode ma Allah da muka zamo al'umman shi. Muna gode ma Allah da Ubangijinmu Allah ya yi ma kirari, ya ce mishi, "Wa ma sahibukum bi majnun, wa ma huwa alal ghaibi bidanin, wa ma huwa bi qawli shaitanin rajim." Wai mutumin nan naku, abokin nan naku fa ba mahaukaci ba ne, kuma abin da yake karanto muku nan fa ba na hauka ba ne, ba labari na mutane ba ne, magana ne na Allah. Ba tatsuniya ba ne, ba kuma shaiɗan ne ya ƙirƙiro wannan maganan ya sa ba. Allah da kanshi ya ganin daman shi ya haɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani, wanda kiyama Allah zai ce, "Ina Qur'ani na?" Ana tambayo Annabi Adam ya ce, "Ya Allah, Qur'anin ka ban karɓi ba." A tambayo Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce, "Ban karɓa ba, ni ma ba a bani ba." Annabi Musa ya ce, "Ba a bani ba." Annabi Ibrahim ya ce, "Ba a bani ba." Annabi Isa ya ce, "Ba a bani ba." Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
ya ce, "Ya Allah, ni ka ba Qur'ani, ni kuma na ba al'umma na Qur'ani, kuma sun yi amfani da shi." Qur'ani zai zamo shaida a kanmu. Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali, Qur'ani ya ce, "Ya Allah, gani, ka sauke ni ne ma masoyinka Annabi Muhammad, wanda ka ba da labarin waɗanda suka wuce duka a cikina, sa'annan kuma ya sanar da al'umman shi, da yau al'umman shi su da su yi shaida akan annabawa, al'umman Annabi Muhammad da su yi shaida akan annabawa waɗanda suka gabata, da suka zo su ma suka lead bayin Allah al'ummansu." Sai a ce da ni da ke da mu zamo shaida akan wa'annan bayin Allah tsalkaku da Allah ya zaɓo su akan bayin Allah su zo su yi musu gargaɗi, su yi kiransu zuwa ga Allah. A yau da a ce mu ne za mu yi shaida a kansu, mu kuma wane ne shaidanmu? Annabi Muhammad ya ce, "Ya Allah, ni ne shaidan al'umma na. Ni ne shaidan al'umma na, na karanta musu Qur'ani, sun ɗauka kuma sun yi aiki da shi, sun ji sun bi umarni naka da ka aiko min da shi, nake ba su labari."
Shi yasa in Allah ya zamo wanda zai yi tambaya, wane ne shaida na annabawa? Mu al'umman Annabi Muhammad mun zamo shaida a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo shaida a kanmu. Jama'a, me ya saura kuma? Dole ne mu gode ma Allah, mu jinjina ma Allah, mu ƙara kabbara ma Allah, saboda wannan rabon ba kowa ya same shi ba. Abinda Ubangijinmu Allah ya shimfiɗa, ya gindaya, ya sanya ma bayi 100%, Allah bai hana mu ba, ya miƙa mana. Muna roƙo Ubangijinmu Allah, iyayenmu da suka tallafa mana muka yi karatu kaɗan, Allah ya saka musu da alkhairi. Malummanmu da suka tsaya kan kafansu suka karantar da mu, sun koma ga Allah, Ubangiji ya musu guzuri gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Allah ya sa suna cikin kyakkyawan kwanciya. Mu kuma muna roƙo duk abin da za mu yi na alkhairi ya kai ga iyayenmu da malummanmu.
Amin summa.
Allah ya ba mu waɗanda su ma wata rana za su yi aikin alkhairi da zai kai gare mu.
Amin ya Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan maganan kullum ina yin shi, yana ba sahabbai labari, ya ce Ubangiji ya ba da labarin wasu bayi da za su tashi a kiyama, za su tashi a kiyama da shirin sarauta. Allah dai bari a yi musu ado na sarakai, a ɗora musu hulla na zinariya na sarauta, na lahira ba na duniya ba, na zinariya, da mutum sai ya ɗaga kai yana kallon, yana tsinkayan hullan a kansu, bai ganin iyakan shi. Bayin Allah suka tambaya, "Ya Allah, wani aiki muka yi na alkhairi har da ya sa muka kai ga wannan matsayi?" Sai Ubangijinmu Allah na ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, shi kuma ya zo yana ba sahabbai labari. Sahabbai na rigangantar su ji wani aiki wa'annan mutane suka yi har suka samu wannan rabauta, a nuna musu su ma su yi, domin kishin da sahabbai ke yi ayyukan alkhairi na wan ya fi na wan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, Allah ya ce mishi ba wa'annan bayin Allah ba ayyukansu ya kai su cikin rahaman Allah ba. ‘Ya'yan da suka bari duniya da suka ba su Kur'ani, suka yi amfani da Kur'ani, suna aikin Allah da Kur'ani, suka samu mafita ciki, suka samu mashiga ciki, suka yi tsayin daka, kamar yadda Ubangijinmu Allah ya ce masu haƙuri, masu miƙa wuya, masu ƙasƙantar da kai, masu neman gafara. Yadda Allah ya jero su cikin Alƙur'ani, wa'annan duka ma'abutan Kur'ani ne. Sun fahimci kansu cewa Ƙur'ani na wani abu ne mai girma da Allah ya aiko da shi, amma shi ba kowa ya samu ba. Shi sa kai ke da kuka samu Kur'ani, kar ku bari Kur'ani ya zamo muku abin wasa, domin Allah ma ya gaya ma Annabi Muhammad, muka koma cikin Suratu Taha, Ubangiji ya ce mishi, "Ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa illa tazkiratu liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal ardi was samawati ula." Yace ya kai Annabi Muhammad, ya kire shi da wannan suna Taha, yace ma anzalna, ba mu saukar maka da Qur'anin nan ba saboda ka wala kawai, illa tazkiratu liman yakhsha, face an saukar da ita ne akan masu tsoron Allah. Tanzilan, saukarwa, mimman khalaqal ardi was samawati ula, ga wanda ya halicci sammai da ƙasa maɗaukaka. Domin ba yanda da kai ka kwatanta halittan sama da cewa wani bawan Allah ne yayi ko wani mahaluki ne yayi, ba ka iya kwatanta shi. To Allah da ya halicci wa'annan shi ya saukar da Kur'ani ga masu tsoron Allah, wa'anda za su bi tafarkin Allah, su bi abin da Allah ya faɗi cikin Kur'ani, su yi aiki da shi, su rabauta. Ba wani abu mai wuya ba ne. Allah ya haramta zina, ka bari. Allah ya haramta sata, ka bari. Allah ya haramta caca, ka bari. Allah ya haramta duk wani aikin alfasha na shaye-shaye, ka bari. Allah ya ce tsayar da sallah biyar, ka tsayar da, ka ji Allahu Akbar, kana gaggautawa zuwa masallaci, ka samu jam'i, ka ba da sallah, ka samu lada linkin balinki. Ka ɗauka, ka ɗora ma kanka, ka amince, ka gano lalle wannan shine abin da Allah ke so, shi ka tsaya kai kana yi saboda ka dace da rahaman Allah. Aikin Allah duka kenan. Inda Allah ya ce kaka je, kaka je. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka yi, ka bari. Wanda ya ɗora ka a kai, ka yi, ka bi sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabautan kenan. Ka yi gaskiya cikin rayuwa, Ka yi haƙuri cikin rayuwa, ka miƙa wuya, ka ƙasƙantar da kai, kar ka ɗaga kafaɗunka don ka fi wani. Kar ka ga abin da Allah ya baka na sha'awan duniya, ka nuna fifiko, har kana son ka ƙasƙantar da waɗanda ke kanka, ƙarƙashinka, ka tattaka su ka wuce, kar ka yi wannan. Iyakan maganan duka kenan. In ka gane wannan to ka tsira, in ka bi wannan dokokin to ka tsira, ba ka ba wani matsala. Malama, a gurguje ɗan magananki guda biyu da yake lokaci na ɗaga mana hannu. Amin summa amin. Amin, amin.
Ubangiji Allah ya ba mu ikon bin wanga da yake
Amin, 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 sallallahu alaihi wasallam. Ubangijinmu Allah tabbatar mana da alkhairi. Alhaji Razak Ture, sarki na masu magungunan gargajiya daga ƙasar Najeriya, jihohi daban-daban, duk inda za ka shiga Allah ya maka jagora, Allah ya kiyaye ka da kai da iyalinka da ma'aikatanka gabaki ɗaya, Allah ya kare ku. Sarki na ijama, duk inda cuta ke jikin mutum, sai a ɗebo wannan gurɓataccen jinin a zubar, a kuma baka magani, ya kuma koma gurbin inda cuta ke, warkar maka da ciwo cikin ganin daman Allah. Kuma wannan sunna ne na annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.